Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 29. Yau Umma ta dage tana son zuwa gida, tana yawan yin mugayen mafarkai. Dole ya shirya 'yan sanda ya ce su kai ta gida, ya kuma ce zai zo gobe. Su Umma suka tafi, gidan ya sake yi masa faɗi, gaban sai yana faɗuwa akan abin da zai faru a garin Kaduna. Gani yake kamar ya shirya ya bi su, sai dai idan ya bi su abin zai fi kwaɓewa. Yana zaune Zakiya ta fito ta zauna kusa da shi ta ce, ka yi haƙuri idan na yi maka laifi. Sultan yana son mace mai ba da haƙuri a lokacin da ta san ta yi kuskure, sai dai bai taɓa zaton Zakiya za ta kasance daga cikin irin matan nan ba. Babu musu ya ce babu komai. A ranar dole ya biye mata, yana mai jin kunci a zuciyarsa. Yanzu tunanin zuwa London kawai yake, domin Al'amin ya tabbatar masa da an yi aikin idanun suna sa ran za a buɗe idanun kowane irin lokaci. Don haka ya fara shiri kawai ba tare da ya gaya Zakiya ba. Da gaske yake jin gidansa ya yi masa girma, ya saba da hayaniyar gidan. A gefe guda kuma gabansa yana faɗuwa akan mahaifiyarsa. Umma tana isa Kaduna ta ce wa direba ya wuce da ita gidan Hajiya Ladidi. Babu musu ya wuce da ita. A gida ta same ta tana shirin fita. Umma ta sabga mata harara, kin bani mamaki Batulu. Ba ni Salma za a yi wa haka ba, kin kai sunan Sultan gidan malamai saboda baki da kirki, kika zugo yarki ta yi min rashin kunya ko? Zan nuna miki baki isa ba, idan dai gaske ni na haifi Sultan zan nuna miki ƙarfin iko a hannuna yake. Zakiya kamar ta bar gidan ɗana ta gama, ke Hafsat juya mu tafi. Hajiya Ladi ta kamo hannunta ta maraice, haba Hajiya, idan aka gaya miki zan sa Zakiya ta yi rashin kunya zaki yarda? Kuma ni ban kai sunan Sultan wurin boka ba, gani na yadda yake wulaƙanta ta yana miki ciwo, shi yasa na ce bari in taimaka miki in rage miki wahala. Kin san ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba, ai ba zan mance karamcin ki ba. Umma ta yi ƙofa ta ce, me yasa baki ɗaukar wayata? Ta sake maraicewa, wallahi saboda zancen mijinki da na faɗa miki ne, na san ki da kishi shi yasa. Umma ta saki ajiyar zuciya, shikenan babu damuwa, yanzu zan je gida, idan na huta zan leko. Hajiya Ladi ta ce, na so kuwa mu yi maganar yadda ya kamata a yi da Nasirin ɗin nan. Na ji an ce har waje tura ta aikin idanu, yarinya na tana neman ta zame mana masifa. Umma ta dawo da baya, wannan maganar sai mun zauna. Da bakin cikin hakan na dawo, duk da ita ma Zakiya ta ɓata mun rai sosai. Hajiya Ladi ta ce, ai bata gaya mun ba, ta san halina, sai in yi tattaki in ci mata mutunci. Umma ta ji daɗin kalaman Hajiya Ladidi, don haka ta tafi tana murmushi. Tana wucewa Hajiya Ladi ta harare ta, ta ce, an gaya miki bari zan yi ki raba ‘yata da gidan mijinta, sai dai ke in raba ki da ɗanki, rabuwa ta har abada, mu je zuwa. A mota Hafsa take cewa, Umma, ni bai da matan nan ba, ƙarya take yi, ta ce ba ta san abin da Zakiya take aikatawa ba. Umma ta yi shiru, ba ta san dalilin da yasa gabanta ke faɗuwa ba. Suna isowa gidan, aka shiga kwasan kaya ana aikawa ciki. Ta sa kai ta shiga falon, mai ta samu tana matsawa Abba kafafu, shi kuma yana duba jarida. Umma ta shigo tana zara idanu, ita ko Mairo tana ganin Hajiya ta miƙe jikinta yana bari. A natse ya ajiye jarida yana karewa Hajiya Salma kallo, babu wata damuwa a fuskarsa. Shi kansa bai san zai iya wannan jarumtar ba. Salma saukan yaushe sa'a ɗaya ci yana matsayin mijinta, da babu abin da zai hana ta laliyo a ta ɗora masa. Hawaye suka fara gudu a fuskarsa. Hafsat ma ta fasa kuka tana cewa, mai rakin cuce mu, kin ci amanar mu, yanzu abba mu kike irin wannan zaman da shi. Umma ta saki jakar hannunta tana duban Abba, domin ya fi bata mamaki. Sai magana cikin sanyin jiki, yanzu wannan ne yardar da kake nema a wurina? Ka cuce ni, ka cuce ni da har na haɗa zuri'a da kai, mazinaci wanda baya tsoron Allah. Jikinsa na rawa ya miƙe yana nuna ta da hannu, kada ta sake kirana da mazinaci, matsayin ku ɗaya da Maryama, don haka nake sake neman tsari da aikata zina. Ai na san kin tafi kin bar ni ne saboda in aikata abin da yake faɗa. Sai dai Allah ya nisanta ni zuciyata ma da wannan tunanin, domin mutuncin ‘ya'yana nake ji ba mutuncin ki ba. Hafsa ce cikin ɗaki da gudu tana rusan kuka. Umma ta yi kunkura ta yi kan Mairo tana cewa, yau sai kin bar duniyan nan, sai kin daina cin amana daga kaina. Ni Mairo in maido ki mutum ki ci amana ta, mijina zaki aura, kina ƙazamar ki da ke, har kin isa in haɗa miji da ke. Abba ya samu ya raba ta da jikin Mairo da ƙyar.
Jikinta yana kirma ya shaƙo wuyar rigar Abba. Jikinta yana kirma ta shaƙo wuyar rigar Abba. Kai kuma shugaban munafukai, idan baka sake ni ba yau gidan nan babu mai yin barci. Ka sake ni ko kuma dukkan kun ɗauki mafi munin mataki a kanku. Ni za ka yi wa kishiya, kishiyar ma 'yar aiki na, duk matan duniyar nan ba ga mace ba ne sai Mairo. Ka sake ni na ce, bakin munafiki. Tana magana tana huci kamar zakanya. Abba dai bai ce mata komai ba. Ya dubi Mairo ya ce, Mairo, wuce ɗakin ki. Mairo ta raba gefen ta za ta wuce, ta saki wuyar riga Abba. Ta koma ta fusgo Mairo, ta hau duka babu ji babu gani. Tana cewa babu inda zaki je makira, sai kin gaya mun wanda ya baki shawara auren mun miji. Daga zuwa unguwa in dawo, faɗa mun dan ubanki. Dama kuna neman juna ne, ba za ki gaya mun ba sai na kashe kayan banza. Abba ya ɗago ta, ya ɗora mata mahaukacin mari, wanda ya sanu ya fashewar gefen bakinta, amma bakinta bai mutu ba, gaba ɗaya ta zama mahaukaciya. Marin da ya mata ya tsaya masa a rai, da na sani ya shige shi a lokaci guda. Sannan ya dubi Mairo da ke kuka kamar ranta zai fita ce, Maryama, zo ki wuce, idan kin cika mahaukaciya ki sake taɓa min mata, za ki ga irin wulaƙancin da zan yi miki. Na yi auren nan ne don in ɓata miki kamar yadda kika bijire umarni na, kuma burina ya cika. Idan takarda kike buƙata, ki je ɗakin ki, zan kawo miki yanzu, domin ni dama na gaji da halayyarki. Umma ta fasa wani irin kuka mai ban tausayi, a lokaci guda ta sa hannu tana goge hawayenta. Ban yi mamaki ba, sunanka namiji ne, babu abin da ba za ka yi ba. Ƙaddarar namiji wacce ce ba mu sani ba, cin amana agun maza wanne ne baƙonmu? Don haka ina son yanzu ka furta da bakinka ka sake ni, ba zan zauna a gidanka ba, na gama zama da kai, ba zan sake yarda da ɗa namiji ba, tunda kai Lukman kai min haka. Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalimi. Abba ya ce, duk na ji kuma na amince, ni ma ban ce miki zan ci gaba da zama da ke ba. A hakan kuma namiji ya yi miki rana, don haka ki fice min a falo. Yana son ya lallashe ta, zuciyarsa tana gaya masa kada ya kuskura, domin lallashin nan zai sake jawo wata matsalar ƙarshe ma ta yi masa illa. Ta dube cikin ɓacin rai ta ce, me ka taɓa yi min? Iye, ka gaya min me ka taɓa yi min. Ku yi haƙuri ‘yan uwa mata, ina son jan hankali. Ku yi haƙuri ‘yan uwa mata, ina son jan hankalinku akan wannan kalma ta me ka taɓa yi min. Namiji ya yi miki komai tun da ya rabo ki da gidan iyayenki, ya kuma ɗauki nauyin ci da sha ɗinki, ya hana duniya ta zage ki. Ashe kuwa baki da wata gata da ta wuce ta mijinki. Ashe mijinki ya yi miki abubuwa kala-kala. Baya yiwa a ce ki zauna da miji shekaru 30 da wani abu, rana guda ki ce me ya taɓa yi miki. Sai ka ce mana zamanin jahiliya. Idan ranmu ya ɓaci dan Allah, okay. Idan ranku ya ɓaci dan Allah ku yi shiru, kada ku yi magana, domin a yayin maganar ba ku kuke yin maganar ba, sheɗan ne ke yi. Maza suna jin zafin kalmar me ka taɓa yi min. Kai ba namiji ba, hatta ke ɗin nan mai faɗin hakan, idan wata rana aka gaya miki ba za ki ji daɗi ba. Ko mai namiji ya yi miki yar uwa, ki zauna ki tunani kafin furta hakan. Abba za ku ɗaka faɗa, babu abin da taɓa yi miki Salma, ba na fatan ki tuna alkhairi ɗaya da na taɓa yi miki. Ya koma ya zauna yana jujjuya kalmar nan haka, da alamun kalaman sun zauna masa a zuciya, ta yadda goge su za su zama abu mai matuƙar wahala. Ɗakin ta shiga da niyyar kwaso kayanta, zai laɓa ya rufe ta, sai ta bugun ƙofar tana kuka, gaba ɗaya ta zama mahaukaciya. Gaba ɗaya dabara ta ƙare masa. Ɗakin Hafsa ya shiga ya daɗe yana lallashinta da bata baki, suna ta tsagaita da kukan. Washe gari da sassafe ya kamo hanyar Kaduna, saboda abbansa ya gaya masa komai, gashi jibi jirginsa zai ɗaga zuwa London. Yana hanya ya kira Al'amin yake gaya masa akwai matsala a gida, da wahala ya samu zuwa ganin Nasirin. Al'amin ya jinjina kai, lallai akwai rikici sosai kafin a shiga da ita. Ta sake jaddada min in neme ka, ko me kake ka iso gare ta. Hankalin Sultan ya sake tashi, ya gaya masa halin da ake ciki a gida, don haka shi ma ya jajanta, ya kuma yi masa addu'ar samun sassauci akan komai. Tafiyar awa 2 ya iso da shi garin Kaduna. Yana isowa ya shiga cikin damuwa, ya duba abbansa da duk yara ne a lokaci guda. Abba, ina umman take? Da hannu ya nuna masa ɗakinta. Babu ɓata lokaci ya karɓi kullun ya buɗe. Tana jin alamun buɗewa ta miƙe, ido huɗu suka yi, duk ta rame, ta zama abar tausayi. A lokaci guda tausayin mahaifiyarsa ya tasiri a zuciyarsa. Tunani yake, da mata ne aka halarta wa yi wa maza kishiya, da babu abin da zai hana mazajen duniya ba su zama masu kisa ba. Mata suna haƙuri, Matuƙa. Umma ta taso da wuri, tana zuwa ta ɗauke Sultan da wani irin mari kafin ya wartsake, ta sake ɗauke shi da mari, sannan ta ci kwalarsa. Ban taɓa ganin mara kishi irin ka ba. Da kai za a haɗa baki a cuce ni har in turo ka duba min abin da ke faruwa, amma gaya min babu komai. Ka faɗa min da sanin ka aka yi wannan auren ko kuwa? Na yi alƙawarin duk wanda ya tsaya tsayin daka aka yi min kishiya da yar aiki na, sai na hukunta shi. Abba da yake tsaye a bayansu ya ce, za ki ɗauki haƙƙinsa, bai san da komai ba. Umma ta jiyo tana duban Sultan ido jajir, idan har da sanin ka aka yi min kishiya, Allah ya ci. Sultan da ya tsigar jikinsa yana tashi, ya riƙe Umma da ƙarfi, jikinsa yana rawa ya ce, Umma kada ki tsine min, da ni aka je aka ɗaura auren Abba. Umma sunnar an bai ƙarasa ba, ta sake ɗauke shi da mari, sai dai na wannan karan ya fi wancan zafi saboda ta gigice jin da ɗanta na cikinta aka haɗa baki aka yi mata kishiya da yar aiki. Ka cuci kanka, ka kawo abin da zai raba mahaifiyarka da mahaifinka rabuwa na har abada. Ba zan sake zama kusa da ku ba. Ba na son wata rana ka tuna a zuciyarka ni Salma ni na haife ka, na yafe wa Mairo, na jima da ji a zuciyata ba ni na haife ka ba, ban tabbatar da hakan ba sai yanzu. Zan je duniya an faɗa da babban murya, ɗan ciki na ya sa a yi min kishiya da yar aiki na. Kai Sultan, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka jima kana cutar da ni, ka kawo min mazinata gidana, ka kawo min ƴaƴan arna gidana, ka kawo min kishiya gidana. Idan na ce na yafe maka, kai kanka sai ka yi shakkar kasancewa ta uwarka wata ta sha wahala kafin ta haife ka. Da na san wahalar da zaka jawo min kenan Sultan, da na danne ka a lokacin da nake naƙuda ka mutu. Da na san tugun da kake son ka girma ka haɗa min kenan, babu ko shakka da a lokacin da likita ya sanar da ni ina da ciki, da na sha magani na watso ka kana matacce. Allah ya isa tsakanina da kai Sultan, ban yafe maka ba. Hankula fa sun ƙara tashi, da na sani ya sake shigarsa, bai taɓa tunanin abin zai kai haka zafi ba. Sultan ya riƙe kansa da ƙarfi, yana ganin mutanen wurin bibbiyu, ya yi magana cikin dauriya da cijewa. Na yi asara a rayuwata, na yi mugun asara, tun da har mahaifiyata take da na sanin haihuwata, na yi tur da rayuwar da na yi. Yau ni ce uwar da ta haife ni take cewa ta yi da na sanin tsawon rayuwata a matsayin ɗan ta cikinta. Umma, saboda mahaifina ya raya sunnar ma'aiki, shi yasa yake tsine mu. Saboda mahaifina ya raba kansa da muguwar cutar nan da ke damun wasu, ya kiyaye kansa daga faɗawa halaka, shi yasa yake tsine wa ɗanki. Yau da waje fita ya aikata ba daidai ba. Na tabbata ba za ki mana wannan kalaman ba. Kishiyar waje ita ce a bar kyama, ba matar halak ba. Bana da na sanin abin da na yi, amma ina da na sanin isowa a gare ki yau ɗin nan. Da na ji kalama da har in mutu ba zan taɓa mancewa ba. Umma, na jima da sanin baki sona, kina rowar samin albarka a dukkan abubuwan da na yi na alkhairi ko akasinsa. Yau zan bar ku, zan tafi. Ba na tunanin son sake waiwayo gidan nan, domin ba zan mance ba. A cikin gidan nan mahaifiyata ta tsine mu. Jiyowa da niyyar tafiya, jiri ya kwashe shi ya zube a ƙasa. Abba ya rugo da sauri ya riƙe shi yana jijjiga shi. Umma ta ƙaraso cikin kuka mai tsanani, tana da nasanin furucin da ta jefa ɗanta da mijinta akan abin da suka aikata wanda ba haramun ba ne, sai da cin fuska ne. Za ta taɓa shi, Abba ya ɗaga mata hannu, kada ki kuskura ki taɓa min ɗa, kuma akan wannan abin da kika aikata ki tafi, na sake ki saki ɗaya, kin lalata min rayuwar yaro tun yana ƙarami yake fuskantar matsala a dalilin ki. Ya kamata su sanya faka, amma saboda mugayen addu'a da suke jifansa da shi, yana nan a dankwafe a wuri guda. A wuri guda. Ina fatan za ki je ki auri mara mata wanda ba zai taɓa yi min kishiya ba. Umma da ta girgizar sakin da Abba ya mata, ta sake sa kuka tana faɗin, na shiga uku. Sultan ka tashi, na yafe maka, na janye tsinuwar da na yi maka, insha Allah albarka ta tana tare da kai. Dan Allah kada ka mutu ka bar ni, kada ka tafi ko ina. Lukman, yau ni ka saka saboda wata, ni ka wulaƙanta saboda yar aiki na. Abba ya dube ta cikin jajayen idanu ya ce, da zan sake ki saboda ita, da tun jiya kika rufe ta da duka zan sallame ki, amma na cije haka kika shaƙe ni babu zagin da baki yi min ba, amma na daure na ƙyale ki a na zaki yi hankali daga jiya zuwa yau. Sai dai zuciyar kafaran da ke manne da jikokin ta ki sakin ki, ta ki sakin ki, bare ta baki shawarar ƙwarai. Kuma wallahi idan ɗana ya rasa rayuwarsa, babu shakka sai na shari'a da ki. Hafsat ya kwala kira, ta kawo ruwa cikin ta yana rawa, aka watsa masa. Abba ya daɗe da shi a nan kwance, sannan ya farfaɗo ba tare da ya furta komai ba. Idanunsa sun sauya. Ana haka ne Alhaji Mu'azzu ya sallama ya shigo. Kallo ɗaya Umma ta shiga taitayinta. So kama Sultan, sai kai dogon kujera a falo. Abba ya duba Alhaji Mu'azzu ya mayar masa da komai.
Duban Umma yake yana ganin kamar ba za ta iya aikata hakan ba. Amma Salma, kin bani mamaki, wannan ba tarbiyya ba ce ki shaƙe wuyan rigar mijinki. Mijinki fa, kin san girman miji kuwa? Hauka da jahilci su suke aikatawa, ba aikin addini ba. Aure ba aure ne aka aure ki? Iyayenmu kafin su bar gidan duniya matansu nawa, kuma saboda rashin hankali a gaban 'ya'yanki. Ki ji tsoron Allah Salma, ki nemi afuwan mijinki tun kafin lokacin nadamar da babu amfani ta zo miki. Ki guji cin fuskar mijinki dan ya fi daraja a gunki nesa ba kusa ba. Kuma idan bai mai da sakin da ya miki ba, kin san gidan uban wa za ki koma, ba gidana ba, ba kuma gidan ɗan da kika tsine masa ba. Kin lalata rayuwar ɗanki da kanki saboda son zuciya. Kallo ɗaya za ka yi Umma ka tabbatar ba wai ta haƙura ba ne, amma sai ta nuna ita ta yi nadama. Ta roƙi Abba tana kuka. Abba ya ajiyar zuciya ce, idan har kin daina wannan abin da yake yi, na haƙura kuma na mayar da ke ɗakin ki. Fata na ki haɗa kai da uwar zaman ki, ku koma ki kuma kama girman ki. Umma ta dube shi duba na tsanaki, ta sunkuyar da kai ba tare ta iya furta komai ba. A can ƙasar London kuwa, yau za a buɗe idanun Nasirin, don haka ta sa musu rigima ita sai ɗin ɗinta ya zo. Al'amin ya ƙaraso ya ce, Nasirin ya ce a baki haƙuri, wani abu mai muhimmanci ya hana shi zuwa. Yi haƙuri, ba za mu daɗe ba, za mu koma ƙasarmu. Sai kin ji ya ishe ki. Nasirin ta girgiza kai ta ce, Uncle, ba zan iya ba, shi nake so in fara gani, shi nake mafarkin ya zama mutum na farko da zan ɗora idanuna a kansa, insha Allah ya sa sun buɗe, insha Allah ya sa sun buɗe. Don Allah uncle, ka taimaka mun a fasa buɗe idanuna, a tsaya a jira shi. Da Sadiq ya ƙara sai na murmushi, ya yi mata magana cikin harshen Turanci, yi haƙuri, dole za mu buɗe idanunki, idan mun buɗe sai ki kalli ƙasa, idan kin tabbatar ma kina gani shikenan, sai ki mayar da idanun ki rufe har sai ya iso, hakan ya yi miki? Nasirin babu yadda za ta yi, dole ta amince. Ana warware bandejin, gaban ta ya tsananta faɗuwa, sannan a hankali aka gama warware bandejin. Yana kallon ta, ta ki ɗago kan, haka ta ki buɗewa. Dakta ɗin ya yi magana a hankali, buɗe idanunki, kalli saitin ƙofa a hankali, idan ki tabbatar kina gani sai ki mayar da idanun ki rufe, ba na son ki kalle ni. Nasirin ta ware idanun suna duban ƙofa, sai dai dishi dishi take gani. Da haka tace, dakta, ina ganin dishi dishi, yawa ina ganin wasu fararen abu kamar farar riga. Dakta ya murmushi, ci gaba da ware idanu a hankali. Babu musu ta ci gaba kamar yadda ya ce. Sai ta ɗaura idanunta masu girma akan wanda take fatan fara gani kafin kowa. Tsirawa juna ido suka yi, ya ƙara kyau da haske, sai dai da alamun rama a jikinsa, kamar wanda ya yi jinya ko kuma yake halin rashin lafiya. Ta kasa kau da idanunta, ta kasa daina kallonsa. Bata san akwai ranar da Allah zai amsa addu'arta ba. Na sake kallon jin ɗinta mai kyau da kwarjini. Shi kansa idanunta yake kallo, yana jin wani farin ciki yana ratsa shi, yake kamar ba a taɓa halartar damuwa a zuciyarsa ba. Yana harɗe cikin fararen kayansa da suka sake haska fuskarsa. Murmushi kawai yake zubawa, yana jin kamar ana sake sa masa soyayyarta. Tana son yin kuka, ya girgiza mata kai. Ya taka cikin tafiyarsa ta isa, ya iso har gabanta. Sai a nan ta sake ganinsa da kyau. Waiwaya ta yi kamar mai neman wani abu. Sai kuwa ga Naufal. Ya zama ƙato, ya fi ta girma, har da wani gemu. Farin ciki ya sa ta buɗe haƙora tana dariya. Dina, Naufal, Allah na gode maka da ka amsa addu'ata. Dukkan suka zauna akan gadonta, suka kamo hannayenta suna ci gaba da kallonta. Sultan ya ce, alhamdulillah, Al'amish, shigo ga idanun Nasirin ɗina cas da su. Ya kai hannu kamar zai tsokane idanun, ta riƙe yatsan tana dariya. Jidda da Al'amin suka shigo a tare, farin cikin ganin Jidda ya sake kama zuciyarta. Tabbas, Jidda da Al'amin kyawawa ne, na bugawa a jarida. Nasirin ta rungume tana faɗin, Allah ya saka da alkhairi, ya sa zumuncin mu har abada. Ba zan gaji da roƙa muku aljanna ba. Nasirin ta sake waiwayawa tana neman likitan da ya mata aiki. Yana tsaye na ta murmushi ya ce, Dokta, mun gode. Ya ƙaraso yana murmushi, kukan kiran ji ya ƙare ko? Yanzu babu wata damuwa ko? Daga yanzu shi zai zauna da ke har mu sallame ki, tunda dai mu ba mu iya jinya ba. Ji shi kaɗai ne ya iya. Nasirin ta sunne kanta a jikin Sultan tana dariya ƙasa ƙasa. Sun burge shi sosai, don haka ya ce, Allah ya ɗorar da zaman lafiya tsakaninku. Allah ya nesanta ku da dukkan abin ƙi. Ina fatan za ka taimaka ka ɗan zauna da patient ɗinmu domin mu samu nutsuwarta da kuma kasancewarta cikin farin ciki.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Daga ni na ku sai ku.